Taslimin nan ka ce kawai, amma ni har abada in Allah ya faɗi shikenan, ba ni da wani bincike ko tunani. Amma in ka nemi aibin Salatul Fati, gaba ɗaya tartibin ta ma bai da kyau, ko wanda ake ishara ilaihi zuwa gare shi ba tasa bace, ta wanda yake magana ne. Wato in annabi ya riwaito abu, annabi ba a bincikensa, amma Salatul Fatihi muna bincikensa, babu taslimun a ciki. Amma wannan haka Allah ya aiko ma annabi da shi, kuma dama mu muna kwaikwayon manzon Allah ne. In annabi ya faɗe shi ba taslima, sai mu faɗa. In annabi ya faɗe shi da taslim, sai mu faɗa. Don haka gwargwadon fahimta mu a duk littattafai na hadisai haka muka same shi, haka muke faɗansa. Amma Salatul Fati ka nuna mani shi a cikin Sihahu Sitti. Don menene wannan a salatin da ya faɗa akwai shi a cikin Buhari, akwai shi a cikin Muslim, akwai shi a cikin Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, Tirmidhi, duk akwai wannan salatin a ciki. Amma kuma ina so Salatul Fati ya nuna mani shi a cikin ɗaya daga cikin waɗannan.
Ni ba ni gaddama, ni ɗan dariƙa ne. Ni ɗan dariƙa ne na Tijaniya. Ina karanta Salatul Fatihi. Ina so ne in san akwai aibi ko ba shi. An ce ba shi da aibi sai taslima ne kawai ba shi a ciki. Na kawo hadisin da manzon Allah shi ma ya faɗa da bakin shi, amma ba taslima din a ciki. Na kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ruwaito shi da kansa. Isma'ila Idris ya yarda da wannan salati, amma wannan salati ba taslima a ciki. Don haka in ya yarda da wannan ba taslima kamar yadda kowa ya ji a haka yanzu, to don Allah do annabi, dan Salatul Fati ba a same ta da tasliman ba, ya kamata a zarge ta?
Ya kamata a zarge ta. Duk wanda ya san wanda aka ce an bashi ita ba annabi ba ne, ba a ji ta a bakin annabi ba. Kuma ina so in Salatul Fati gaskiya ne, tana cikin addinin musulunci, an same ta daga wajen annabi, ina so a cikin hadisai guda shida ɗin nan ka samo mani Salatul Fati. Amma wannan salati da ta kawo ana kiransa salati na Ibrahimiya. Wannan salati na Ibrahimiya akwai ta a cikin Siyahu City. Kuma Salatul Fati tana da kuskure ƙwarai, banda rashin taslimu din, akwai kuma a inda aka ce lima uglika. Lima uglika yana iltifati da cewa abin da an ka rufe ne, an ka rufe, an ce annabi khatimun atimin nabiyina. Don haka ne wanda ya sami Salatul Fati nan shi kuma shine alfatihu lima uglika, ya zo ya buɗe abin da annabi ya rufe. Don haka ne wannan ma aibi ne. Kuma har yanzu shi wannan Muhammadu da ake nufi ba Muhammadu Rasulullahi ba ne. Da Muhammadu Rasulullahi ne ba zai ce alfati Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya ce nil fatihi lima uglika. Don wannan ya kawo fasala, don alfatihi lima uglika sun ya raba maka bambancin da Muhammadu Rasulullahi. Don haka ne Salatul Fati farkon da ƙarshen ta alfazin duk gaba ɗaya abin nan babu wanda yake sahihi a ciki. Don annabi Muhammad shine khatim, uglika kuma alfatihu lima uglika, wato abin da an ka rufe shine annabi hatimu ɗin nan, abin da Allah ya rufe da shi ɗin nan, to ga wani ya budo. Wane ne ya buɗe shi? Shine Muhammadu wanda yake alfatih.
Shehi Ismail, ka yi dogon magana. Ni jama'a ku ne shaida a wurin nan. Don Allah, ku ne shaida, ku ne shaida akan wannan magana da muke yi. To, ya dai ce akwai aibi a cikin Salatul Fati saboda ba tasliman. Mun samu salatin annabi cikakke shi ma wanda ba tasliman. To don haka yanzu abin da muke fata Isma'ila ya ganar da ni shine, don Allah to annabi, akwai magana guda biyu. Akwai inda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a cikin sita sahayan nan da aka ce an yarda da su, akwai inda aka yi maganan cewa kar a karanta Salatul Fati ko ba shi sai kenan. Akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga iyakan salatin da za a karanta da wannan ban da wancan ko ba shi. Bayan shi da bayan sahabbai mun samu wasu salatai daban wanda ba ma zamanin manzo Allah ba ne, kuma mutanen yadda ne ko ba shi. To Allah bani amsa.
Wannan aljawabu ala tarfil lisan, amsa ga wannan a bisa gefen harshe ne. Wato babu wani mutum wanda za a ce shi ma yana gasa da annabi. In yayi gasa da annabi kafiri ne shi. In an ce ga salati wanda aka ji daga wajen bakin annabi babu taslima a ciki, shi kuma ya kawo nasa, shi ma to shi ma bari yayi nasa babu taslima a ciki, yana gasa da annabi. Wanda ya gasa da annabi ba musulmi ba ne. Allah ya tsare mu da shi. Ban gama ba. Kullum salatin da ake yi salatin annabi ne, ba mu yi salati ma annabi ba. Don haka ne ni a gwargwadon binciken hadisai na ban taba gani an da sayyidina Abubakar ya kago wani salati ba, ban taba gani an da sayyidina Umar ya kago salati ba, ban taba gani a inda sayyidina Uthman ya kago salati, ban taba gani an da sayyidina Ali sahihin wuri a inda ya kago salati. Amma Abubakar Siddiq ya ce ana tabi'un lastu bi mubtadi'in, ya ce ni ina bin manzon Allah ne bani kagowa.
Don haka ne annabi ya ce mu bi su. Don haka ne ni bayan salati na annabi ban taɓa ganin wani salati wanda sahabbai su suka shirya daban ba. Kuma faɗan ka cewa a abin nan a cikin Sihahu Sitti akwai, a cikin Sihahu Sitti akwai anda aka ce kada a karanta Salatul Fati. Salatul Fati addini bai san ki ba, balle yayi magana a kai. Kai ne kake son a san Salatul Fati, don haka sai ka kawo wani littafi shine hadisan annabi wanda yake Salatul Fati zai sami shiga, amma addinin musulunci bai san shi ba. Ka ce ka yarda cewa Allah ya ce a yi salati bisa annabi, ai kuma taslima sai kenan. To wannan ba ta da taslima. Kuma har yanzu mu duba salatoci wanda suka fito min famil ma'sum, shine Annabi Muhammad as-sadiq al-masduq. Duk wani salati da annabi yayi ba shi ya shirya da kansa ba, ya sami wannan salati daga wajen Allah. In shi wannan salatin mun bincika shi ba mu sami taslimin a ciki ba, sai mu ce to wannan Allah ne ya aiko da shi, kuma haka yake. Amma Salatul Fatihi ba Allah ne ya aiko da shi ba. Don haka ne wancan Allah ne ya aiko da shi. Tunda Allah ne ya aiko da shi, sai mu bar shi a haka in ka sami wani salati wanda babu taslim. Kuma maganar Sayyidina Ali da kake faɗi, in ka duba a cikin As-Sunan wal Mubtadi'atu, yayi magana kan wannan salati, ya ce lan yurwa an ahadin min a'immatil muslimin wa hadha kisbun usnida ila Sayyidina Ali. An ce Sayyidina Ali yana karantar da mutane salati yadda ake karantar da menene, Fatiha ko kuma Alqur'ani. To anan sai ya kawo Allahumma mene ya dahiyal
اللهم داهي المدفوعات وبارك المخلوقات وجبار القلوب على سيدها وشقيها وسعيدها اجعل شرائف صلواتك وعلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والدامج لمشاة إلا باطنا كما كملا.
To kaga wannan salati aka ce Sayyidina Ali yana karantar da mutane wannan salati. To ka duba a cikin Sunanu wal Mubtadi'ati a inda yake kira fi bida'i salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wa hadha salatu lam yurwa an ahadin min a'immatil muslimin wa hadha iftira'un usnida ila
Ina
zuwa, ina zuwa. Aka ce Sayyidina Ali yana karantar da mutane salatin annabi kamar yadda yake karantar da Fatiha ma mutane. Don haka sai ya kawo wannan salatin wanda Sidi Ali ya karanta mana a yanzu. To sai muka bincika muka samu a cikin As-Sunan wal Mubtadi'at, cikin abin nan babun fi bida'i salati ala nabi, wani babi ne ke maganan bidi'o'i na salati bisa annabi. Sai ya kawo wannan salati, ya ce wannan salati ba ta da asali, babu wani mutumin kirki wanda ya taɓa riwaito shi daga cikin shugabannin addinin musulunci har aka jingina shi ga Sayyidina Ali. Yace wannan ƙarya ne an ka yanka ma Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ba zai bar salatin da Allah ya bari annabi ya zo yana kago nasa ba. Dan mai annabi ya ce mu bi shi? Inda zai kago wani abu annabi ya ce mu bi shi, annabi ya yarda da shi.
Jama'a, ku riƙa saurarawa da kyau ku ji. Cewa na yi a cikin Jawahirul Ma'ani, ba na gaddama, ina so ne in fahimta, ban sani ba. Do Allah, do annabi, a cikin Jawahirul Ma'ani akwai sunan mala'ikan da ya zo da wannan wahayi ko bai ko ba shi? Amsa.
Kullum muna yarda da littafin da Allah ya yarda da shi, wanda addinin musulunci ya yarda da shi. A Jawahirul Ma'ani littafi ne wanda wani daban ya rubuta, baya cikin sahabbai, baya cikin mutanen alheri, duk wanda an ka ƙirga su. A kwanan nan ya rubuta shi, ajin mu da shi ɗaya ne, baya cikin tabi'ina, baya cikin tabi'i tabi'ina. In irin wannan katon ƙarya, ni ma sai in ce Jibrilu jiya da dare ya kama ni wani abu. Shin in na faɗi haka zaka yarda? In na ce Jibril, ba sunan Jibril ba wa yake nema, amma ma'arifa ne wurin almalak. Almalak kuwa wannan yumayyizu Jibrila bainal mala'ika. Don haka ne Jibrilu ne kawai muke bato.
Cewa lokacin da Ubangiji yake magana yana cewa ruhana da ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da wahayi, ya faɗi ruhu. An yi magana waye ruhu nan, aka ce mala'ika Jibrilu ne. Akwai inda aka ambaci mala'ika Jibrilu a cikin Qur'ani da yawa lokacin da ya zo wani abu. A ka'idoji na wata littafi da ake ce mata Alwahayu, kowa ya san cewa in wahayi ne na mala'ika Jibrilu ba shi zuwa wurin kowa sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sauran mala'iku. To don haka a cikin wannan Jawahirul Ma'ani ina so ne in fahimta, akwai sunan Jibrilu a ciki ko dai akwai malak ne kawai a ciki?
Ba malak ba ne, al-malak ne yake a ciki. Ga yadda yake. Yace abin nan, thumma ajaba da'watahu fatahu al-malaku li hadhihi salati maktubatan fi sahifatin min an-nur. Yace al-malaku, don haka ina son ka fassara. Ha?
Ina so ka karanta, in ka fassara mu gane wani mala'ika ne.
Malami na Idris na Jos, ya Ismaila Idris ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani almalak ne ya zo da ma'arifa, amma ba Jibrilu, ba Israfil, ba Azrail, ba kowa, sai dai almalak. Ka'idan balaga da yake nema a kawo ma'arifa a ce an san mutumin.